أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ai ma tambaya, sannan kuma in ma tambaya sai ka je ka tun dinga jira daɗa bakin gate. Kai ba lahira ba, kai ba duniya ba, kana sauraron ya za a yi. To in wannan ranar ta zo ta ranar ƙarshe, to ranar za a tada ka kuma ka samu bincike na farko wanda za a yi ma mala'iku sun ma. Za ka tashi da abubuwan da ka yi in ka je lahira, za ka tashi da takaddunka na aikin alheri da takaddunka na sharri, a je a bincika a ga wane rinjaya. To in ka rinjaya sai a je a auna wajen sikeli. Bayan an bincika an ga takardun naka, to sai a je wajen sikeli a bincika. To bayan an bincika sai akwai ta hanya da za a bi ita kuma in mutum ya taho da kaya masu nauyi, to yana iya sarce ya wuce ya faɗa wani wuri. In kuma ya taho kayan ba nauyi, zunubi ba nauyi, sai ya wuce lahiya lau. To sai ya wuce, to daga nan kuma sai a shiga aljanna. To duk wannan abun suna jiran kafa. To sai a ce duk ƙarya ne, duk babu su. To ai kaga sai a zanna duniya ta cin kayan mutane, a zanna duniya ta shagalin duniya, tunda ko ka san ka ci kayan kowa, ko ka je ba komai za a yi ba, ka ƙi bin Allah, ko ka je ba wani abu za a yi ba, kaga rishin imani da ranar lahira matsala ne. Shi yasa dole a imani da ranar lahira. Shi yasa Allah duk wanda bai yarda da imani da ranar lahira ba, komai yadda da shi, to bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba. Lalle ne. To amma yanzu kusan su kafiran da suna faɗa da baki, amma yanzu mutane yanzu kamar su suna yi ne a aikace. Ka gane ko? Ana nuna kamar ba lahiran ma. Ka gane ko? Yadda mutane suka ɗauki rayuwar duniya yanzu da zaluncin mutane da cin kayan mutane, sai ka ga kawai ba su yadda ma akwai lahira ba, ko in an je lahirai Allah bai sakawa. To gaskiya ya kamata a yi ƙoƙari a ji tsoron Allah, a ji tsoron lahira, ba ma wa'annan masu daji ba, masu kayan mutane. A'a, yanzu san ma mutane cin amana da sata da ha'inci da abubuwa sun riga sun yawa, sai ka ga mutane kawai ba su yadda ma cewa sun yadda akwai lahira, sun yadda akwai mutuwa, amma kamar ba a tsoron mutuwa, kamar ba a tsoron sakamakon ranar kiyama ɗin. Yadda kowa jira yake kawai haƙƙin wani ko zaluncin wani ko cutar wani, dan ya cuci ɗan uwanshi musulmi, ko ya zagaye ko ya bugai ko ya ci mutuncin shi, kamar ma ba komi, an je lahira ba komi. To akwai sakamako, kuma ana zuwa za a auna in mutum ya je da zaluncin kayan mutane, ya ci kayan mutane, to lalle ne Allah zai ɗauki haƙƙin wanda ya ci kayan mutane a maida mashi. Wanda aka diba aikinsa na kirki mai yawa amma ya dai da hukuk masu yawa, to za a ɗauki hukuk ɗin nan na mutane a biya shi. In an biya, to lahiya lau, sauran abin da ya rage mashi ga aljanna. In bai rage ba, to sauran zunubin da suka rage wajen mutane za a ɗauko a maida mashi. Shi da mutum da zunubin shi ya ɗan ja, to sai ladashi ta ɗago. To ladashin ta ɗago, to sai a biya wancan da ita. Saboda haka ranar lahira rana ce ta tsoro, yadda kafirai ba su tsoronta, to ya kamata mu musulmi duk wanda ko da haƙƙinka ko cewa aka yi Allah ya saka man sai mun je lahira a biya. To in kana da ko kata ko da gaskiyarka, ka ji tsoron wannan magana, kai ƙoƙari kai ka diba ka ga in akwai haƙƙin mutum, kai ƙoƙari ka je ranar lahiran nan, da rana ce mai tsanani. In kafirai ba su tsoronta, mu kamata ya musulmi tsoronta. To Allah ke cewa, su ke cewa haihata haihata limatu aduna in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaye wa ma an hadi wa usina. In huwa
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Su suke cewa in huwa, shi Hudu bai zamba, ma hazar rasul, wannan manzo bai zamba illa rajul, face mutum ne, sai dai mutum ne iftara alallahi kaziba, da ya kirkiri ƙarya ya dangana ta ga Allah. Wa ma nahnu lahu bi mu'minina, mu ba masu imani ba ne, mu ba masu yadda ba ne da shi, musaddikina, ba masu gaskatawa ne bil ba'asi, da tashi ba da mauta, bayan mutuwa ba. Duk wannan da yake ta za a tashi a ranar mutuwa, a tashi bayan an mutu za a tashi, mu duk ba mu yadda ba. A'a, yana daga cikin imani, imani bi yawmil akhir, imani daga ranar lahira, da ranar ƙarshe shine ranar lahira. Qala.
قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Qala, sai annabi Hudu ya ce, rabbi, Ya Ubangiji na, unsirni, ka taimake ni, bi ma kazzabu ne, da wannan karyatawa da suka yi mani. Ka aiko ni, ka ce a ba da gaskiya da kai, sun kiya, kuma akwai ranar ƙarshe, sun kiya. Ni sun ce mutum ne kamar su, ina ci kamar yadda suke ci, ina sha kamar yadda nake sha. Saboda haka Allah ka taimaka mani a bisa wannan karyatawa da suka yi mani. Ƙala, Allah ya ce, amma qalilun, nan lokaci kaɗan, min zamani, daga zamani, la yasbihunna, wallahi za su zamo, la yasiranna, za su zama nadimina, masu nadama, ala kufrihim, a bisa karyatawarsu. Allah ya ce amma qalilun, dan duk yadda lokaci ya tsawo, komai aka raya ka, in dai rayuwar karewa za ta yi, to dan abu ne kaɗan. Saboda haka shi Allah da shekara 1000, da shekara 100 nawa, da shekara kaza, duk abu kaɗan ne wurin shi. Shi yasa bai riko dandana, yana kamu sannu sannu. Mutum ya ta abin da yake yi yana ganin kaman an ƙyale shi, a'a, nan gaba sai ya yi nadama. Amma kalilan, nan ɗan gaba ɗan lokaci kaɗan, la yasbihunna, za su zama nadimi, suna masu nadama a bisa kafircinsu da ƙaryatawan da suke maka. Fa hazatuhum sayhatu.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Fa hazatuhum sayhatu, sai tsawa ta kan masu, sayhatul azabi, tsawa ta azaba, wal halaki, da halaka, ka'inatan, mai tabbata ce, bil haqqi, da gaskiya, famatu, suka mutu baki ɗaya. Faja'alnahum, muka sanya su gusa'an, ka ce tatakakken ciyawa, ma'ana ka bakkar mami nabtun ciri ya bisa da ya bushe. Sayyarnahum, muka sanya su misalahu, kwatancin su, fil yibsi, cikin bushewa. Muka sanya su kamar dai ciyawa an yanke ta, an tattake ta, ta zama karmami, ta zama busassa, suka zama sai labari. Fa bu'dan, Allah ya ce azaba nisa ta tabbata, nisa daga rahama Allah ya tabbata lil qaumi zalimina, ga mutane waɗanda suke azzalimai, almukazzibina, masu ƙaryatawa. Ba a san ƙaryatawa. Duk abin da Allah ya yi, mutum ya ƙoƙari ya ce gaskiya ne. Ba a san in Allah ya aiko da abu mutum ya ce gaskiya ƙarya ne. A kullum mutum bakin shi ya saba da cewa gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, ɗabi'a ce ta musulmi. Ƙarya ne, ƙarya ne, ɗabi'a ce ta kafirai. Saboda haka kullum mutum ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin ta musulmi, ba ɗabi'a irin ta kafirai ba. A gaskatawa abu ce ta yadda, kuma abu ce wadda ake zargin kamar mutane wanda ba su san abin da suke ba suke yi. To lalle ne ko menene aka samu, masu gaskata su ke samu. Ko yanzu aka ce za a ba da kaza, ana neman masu takarda iri kaza su aika, ce mun gaji da wannan rubuce-rubucen, mu ba mu yadda ba rubuta. Shi wanda ya ce a akwai sa'a tana yawa, in Allah sa akwai sa'a ka rubuta, ni bari in rubuta, in Allah sa akwai sa'a, sai kaga ya samu. Saboda haka kullum dai ana son mutum ya zama layin masu gaskatawa, kada ya zama layin masu karyatawa. Muna fata Allah taimaka mana. Saboda kasancewan wannan wata wata ne mai albarka, kuma tunatarwa ba ta yawa, bayani a kansa bai yawa, tunda rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Kuma dai an saba duk shekara akan dan ce wani abu saboda kamawa watan, kuma in an ce wani abun to alhamdulillahi yana dan amfani, ana ƙara fa'idantuwa da abin da ake faɗa. To yanzu ma ɗin za mu ɗan yi bayani akan watan da kuma irin tanade-tanaden da Allah ya yi na rahama a cikinsu, da kuma irin alƙawallan da shugabanmu sallallahu alaihi wasallama ya yi ma masu azumi saboda samun alkhairin da ke cikinsa, da kuma abubuwan da ya kamata mu nisanta a cikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nasihohi ƙwarai a cikin watan azumi, ya kuma yi bayanai waɗanda ya kamata a yi bayani a kansu. Saboda shi watan ne mai albarka, wata ne wanda Sayyidina Ali yana faɗa radiyallahu anhu, yana cewa shi a ganin shi al'umman nan ta manzon Allah wata al'umma ce wadda Allah ke nufi da rahama, kuma kamar ma shi Allah bai nufi mata azaba. Aka ce misa ka faɗi aka? Sayyidina Aliyu ya ce dan da Allah na nufin al'umman manzon Allah da azaba zai mata azaba, to da bai bata watan azumi ba. Duk irin abin da ka aikata cikin shekara, in watan azumi ya zo, to sai ka ga rahama da za ka samu ana iya hima shi. Ya ce abu biyu da Allah ya ba manzan al'umman manzan Allah, shi yasa yake ganin cewa al'umman manzan Allah, Allah yana nufin yi masa rahama ne. Ya ce guda shine azumin Ramadan, Guda kuma shine suratul ikhlas da Allah ya ba, shine qul huwallahu. Irin tanadin da Allah ya yi qul huwallahu, da ka karanta ka samu rahama mai yawa. Kana karanta uku sai ka zama kamar ka sauke alqur'ani. Kana karanta ta 100 ka ba mamacinka, sai ka ga ya samu rahama wurin Allah. Ko cikin azaba yake, Allah ya ɗauke shi ya kawo shi cikin azaba, cikin rahama. To saboda haka yake cewa al'umman manzon Allah, da Allah yana nufin azaba gare su, da bai ba su qul huwallahu ba, da bai ba su sawm Ramadan ba. To shi watan Ramadan wata ne mai arziki ƙwarai da gaske. To tunda mai abu ne mai rahama, to ya kamata mu yi ƙoƙari mu samu rahaman nan ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, yana cewa akwai farin ciki biyu ga mai azumi, farhatun inda iftarihi wa farhatun inda liqa'i rabbi. Akwai farin ciki lokacin da ya sha ruwa. Yanzu nan duk mun yi la'asar, bare ba gashi na farko ne, duk an galabaita. To amma da an sha ruwa sai kaga wani kuzari ya taso mai ƙarfi, ana ta murna, ana ta farin ciki, ana ta annashuwa, sabon ƙarfi ya zo. To farin ciki kenan. To kuma wani farin ciki na musamman wanda bai karewa, ranar da Allah ya haɗa mai azumi da Allah, to zai samu wani farin ciki na musamman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ya ce wanda ya azumin nan da imani da ban gaskiya, to Allah zai gafarta mai zunubin shi ma ta kaddama min zambihi wa ma ta akhara. Haka nan wanda ya tsayu shi watan Ramadan, kayi azumin kaza ka Ramadana saumuhu wa qiyamuhu, ko kai azumin Ramadan ka samu gafara, ka tsayi cikin watan azumin Ramadan ka samu rahama. Wai gafara uku cike jiranka. Shi dai watan in ya zo, farko abin da ake mutane da watan ya kama, to sai a mutane gafara duka baki ɗaya, sai a shiga watan da wanka. Ka gane ko? Ka Ramalan ɗin, Ramalan zuwa Ramalan,
Akwai wasu waje
a ci gaba an zuwa Ramalan, in wannan azumin ya zo sai Allah sa kuma ka samu wani watan Ramalan ya zo, to zo wakka watan Ramalan da ka watan Ramalan ya zo, to Allah ya ma gafara. In kai azumin watan Ramalan, Allah ya ma gafara. In wannan tsayuwa ta qiyamul laylatul tarawih ɗin nan ka daure ana yi da kai, zaka samu gafara Allah. In ka dace da lailatul qadari, ka samu gafara Allah. Kaga gafare kamar dai jiran ka ake, da ka taba sai ai ma gafara. Shi cikin watan Ramalan ƙwarai, kamar Allah yana ba da rahama kyauta, gafara kyauta, da kayi abu sai a ce ai ma gafara. Saboda haka shi yasa sai na Ali wannan magana. Gashi kuma man fadar sa'iman kana magafiratan lizunubihi wa itqu raqabatihi minan nar, wanda ya ba mai azumi buɗe baki, ya samu gafara, Allah ya mai gafara, kuma Allah ya yanta wuyayen shi daga wutar lahira, an yanta shi daga lahira. To kaga yancin nan shi ma gashi nan ana ta samu, da kayi abu sai a ce an yanta haka daga wutar lahira. Gashi hadisi ingantacce ya ce manzo Allah sallama ya faɗa ce kowane dare daga cikin watan Ramalan da an sha ruwa, to sai Allah ya dibi mutum 600,000 sai a yanta su daga wutar lahira. In Allah ya sa aka samu daren fidiri ya zo, ma'ana daren da za a yi sallan, daren sallah ya zo, to sai a diba wannan mutum 600,000 da aka yanta so 29 ko so 30, to sai a yanta su, sai a ce a linka su kamar su da aka yanta, sai a linka, sai a yanta su a cikin daren sallah ko wannan mai wannan je. To saboda haka ashe kaga yan rahama samun ta ake, yancin samun shi ake kenan. Ran nan ina ɗalibai muna karatu da su, ina ba su misali da yanci, na ce kamar cewa a baka certificate ne cewa kai ɗan aljanna ne. Abin da ke yancin fa an yanta ka, kamar a baka wata takarda ce Allah tun daga nan duniya a baka garanti cewa kai ɗan aljanna ne. In an ce yanta ka ɗin, dan abin da aka ɗauka yanci, ko mu nan Allah ya kafa doka, kana da bawa sai ka ce na yanta bawa na, to shikenan ya yantu ha, ba sauran ka sake yanta shi, ko da wasa ka ce ka yanta shi. Malaman mu na fiqhu cikin littafin furu'a suna cewa in ka ce ka yanta bawanka, kana da rabin bawa, sai ka ce ka yanta shi, to sai a ta wurin wannan mai wanda kuke sharika da shi, sharikinka, abokin tarayyar ka wanda kuke, sai a ce abokinka ya yanta bawan shi, kai kana da dama za ka yanta? Ya ce a'a, ni ban tashi ba. To sai a dawo wurin wanda ya ce ya yanta, to kai abokinka ya ce bai yanta wannan bawan, tun da ka haɗa takolo yanci, yancin fa sai ya tabbata, kana da kuɗi ka da biyan shi ka sallamai a yanta shi? Shi a ban da kuɗi ne. Aka bincika ko ba kuɗin, har kotu aka je ba kuɗin. To sannan ya koma rabi na wancan rabi naka, ka gane ko?
Amma kada da ka ce ka yanta gaba bawanka, kai cikin yatsunka ɗaya guda uku na yanta yatsanka guda na yanta shi, to ya yi saryani, ya zama bawa duka baki ɗaya. To Allah shi ka wannan dokai, kai kana ganin shi ya ce ya yanta ka kuma daga baya ya sake maido ka ruwa? Da an ce yanta ka shikenan ka yantawa. Ran nake cewa ko yanzu in mutum ya gama firamare ko ya gama sakandare ko ya gama jami'a, sai makaranta ta rubuta certificate ɗin shi ta bashi, aka bashi ya taho da shi. Yanzu zai je wani aiki ko ya wata masha'a a ce ai tun da ya aikata kazan nan ku dawo wannan takardun da an shi bai wannan karatun ba, wannan makaranta an hana ba, ana haka nan ba aiko. In aka ce a yanta ka ɗin nan wa an yanta ka ne wa shikenan kai ka samu ai ƙoƙarin shiga cikin yancin nan. An gane ko? In ka samu yancin, an samu yancin shikenan har abada, shikenan kai ka zama dan aljanna fa. Da ka je kai wucewa za kai kana certificate ɗinka an baka tun daga nan duniya, ka samu takardar da ka je kai wucewa za kai ƙarshen ta kai kila ma ko tashin wannan tsayuwa ba a da kai za ku biyo ta wata hanya kuci. Na ji an ce irin su Alhaji Umaru in sun je wai ba su bin layin jirgin sama. Mu talakawa da ke zuwa kullum mu za mu bi layin a bi auna ma kaya. To su saboda suna da garanti, ka gane ko, kullum wuciya suke, in sun zo ba su bin layi, da sun zo kawai sai bi kowa kawai su wuce. To nan ma duniya wannan ƙofofin ma akwai fa lahira insha Allah. Akwai inda wasu kawai sai su ji labarin cewa an yi tashin alkiyama, wannan wahala duk. Akwai wanda manzo Allah ya ce mutane na razana su ba su razana, mutane na wahala su ba su wahala, kawai sun wuce. Fa ulaika yadkhulul jannata yurzaqu bi ghairi hisabi, a shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Allah ya taimake mu samu haka. Sai sabbai suka tambayi manzon Allah suka ce ya rasulullahi, ka ce in mutum ya ba mai azumi buɗe baki zai samu gafara. To mu mayaucan mu talakawa ne, ba dukan muke da abin da za mu ba mai azumi buɗe baki ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, wannan lade ba wai sai masu hali ba, ba sai ahalin dusuri ba, ba sai ma'abuta kuɗi ba, a'a mai hali ma ko talaka yana samun wannan. Mutumin da ya ba da ruwa ko ka ba da ruwa, kamar yanzu gashi ba wuta, gashi ana fama da ruwa, ka samu ruwanka ba sanyi guda biyu ka sha guda, ka ba wani ya sha guda, ka samu wannan. Ko ka samu dabino guda biyu ka ba ɗan uwanka guda, ka samu ya ci, ka samu ka ci guda, ka samu wannan. Ko ka ba shi kurbin madara, mu nan ba mu ba da madara, amma can da ka je wajen su zaka gana ba da madara, kusan ma da ita ake buɗe bakin. To saboda haka ba da nono, ba da siro, ba da soɓo, ba da dabino, bare ma yanzu alhamdulillahi zaka ga mutane Allah ya sa dai ana ƙara samun faɗaka. Zaka ga da yawa wasu in azumin ya zo sai ka ga suna ƙulla abinci, ka ga ɗan taka awai haka, za ka samu ruwa ciki, ka samu ɗan lemu ciki, ka samu ɗan dabino ciki, har da ƴar shinkawa. Ka ga wasu sai sun ƙulla, wani sai ka ga ya ba mutum 100, wani ka ga ya ba mutum 50, kaga wannan yayi dubara. Wani ya je wurin wata mai kwakko ya ce da Allah na saya, in Allah ya sa watan nan na azumi na nawa ne kike yi kullum, ka gane ko? Ce a na kaza ne nike yi kullum. To kullum ki sa ma masu buƙata, in Allah ya kai ki zo ki anshi kuɗin. Kaga lahiya ne wannan. An taimaka masu azumi. Wannan dan kulbe kokon da ka ba mutum ba ƙaramin alheri ba ne ka samu. Duk wanda ya ba mai azumi buɗe baki to ya samu gafarar zunubansa, Allah ya yanta shi daga wutar lahira na biyu kenan, kuma ya samu cewa ladan wannan mai azumi. In ka ba mai azumi ɗaya buɗe baki ka samu ladan azumi biyu, in ka ba mai azumi uku buɗe baki ka samu ladan azumi huɗu, in ka ba 10 ka samu ladan azumi 11, in ka ba 100 ka samu ladan azumi 101. To ai ƙoƙari da Allah, ko da irin wanda muke an saurari mutanen in yi ma yawa to sai kai ƙoƙari ka ba dan uwanka, kai ma kai ka bashi, shi wancan shi ya baka, kai kuma kai ka ba wannan, kaga ka samu wannan alherin ƙwarai da gaske. To saboda haka in aka yi haka za a samu haka ƙwarai da gaske. Lalle ne a riƙa taimaka ma talakawa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda ya taimaka ma talaka ma'abucin iyali. Da yanzu wani na nan wata Ramadan ɗin da ya kama, yana da iyali, yana da mata, amma bai da ƙwarar gero, bai da ƙwarar dawa, bale ma ka ce ƙwarar shinkafa, bale ka ce yana da taliya, bale ka ce to ka ankara da irin wannan. Kuma suna nan cikin riguna manya ba ankara ba, saka ɗin suke fa. Dan masu tahiya suna cewa da Allah Alhaji a taimaka mu, Alhaji a taimaka mu. To su wannan ai suna iya buɗe baki. Manzo Allah ya ce duk wanda ke iya buɗe baki ya ce a taimaka mana, wannan ba talaka ba ne. Ya ce wa'anda ke talakawa, wa'anda mutane ba su kula da su ba, suna nan cikin manya-manyan riguna, ana ta ganin akwai Amma kuma ba su iya tashi su hidi su bayyana buƙatar su. To wannan su ne talakawa, su ya kamata a gane a riƙa taimaka mawa. In dai kana ganin kai ka san mutum baya wata sana'a yake ba, kana ganin shi, to ai ƙoƙari a riƙa taimaka masu. Su suna can ba su iya bin layi su anshi ta kawai ɗin nan, ba su iya zuwa gidan alhaji su ce a taimaka mana da tiyan masara ko tiyan shinkafa, kuma sun baro iyali, iyalan nan sauraron su suke su je su kai masu. An gane ko? To irin wannan da Allah in an san su, to ai ƙoƙari da Allah riƙa taimaka masu, tunda manzon Allah ya faɗe su ya ce wanda talaucin na cin shi amma shi bai iya tashi ya gaya ma mutane buƙatar shi. To saboda kai an fahimce su, to taimaka masa yana da muhimmanci. Dan in ka taimaka ma wani mutum ɗaya, to ka ba shi shi ɗaya, amma mutum da zaka taimaka ma shi mutum 20. Tunda a ƙarƙashin kuma zaka ga yana da wajen mutum 10 ƙarƙashin, amma bai da abin da zai ba su. To saboda haka bare yanzu kowa ya san ana cikin yanayi. To da Allah in an ankara da irin wannan, to a riƙa taimakawa. Wanda duk Allah ya hore ma abin da zai taimaka ya taimaka masa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce in mutum ya taimaka ma talaka ma'abucin iyali a cikin watan Ramadan, to Allah zai sa mala'ikunsa duka baki ɗaya su yi ta mai addu'a har watan Ramadan ya ƙare. To kai ko malaman garin ku aka ce za su yi ma addu'a har watan azumi ya ƙare, ai kai ka samu alheri ko? Bari a ce mala'ikun Allah su yi ta ma addu'a har watan Ramadan ya ƙare, saboda ka taimaka ma talaka ma'abucin iyali. Allah taimake mu da taimaka masu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in watan Ramadan ya kama yana zama dama manzo Allah mai alheri ne, ba wanda ya kai shi alheri. To da watan Ramadan ya kama kuma sai alherin ya karu. Aisha ta ce sai ya zama kamar guguwa, duk abin da ya zo sai ya ɗauka ya ba da. Kuma yana son mutane su kasance cikin farin ciki cikin watan Ramadan. Ko ƴan wakahi in manzon Allah lokacin watan azumi ya kama, in wanda ya cancanta tsaida mahaddi ne sai manzon Allah ya tsaida mahaddi a sallame shi. In bulala ce a yi mai, in abin da za a yi mai a yi mai dai a sallamai. In wanda bai ba wani abu ne mara mai tsanani ba sai a sakai, ya zama dai wakahin manzon Allah ba kowa saboda watan Ramadan ya kama. Yana sakin duk wani wanda yake in bashi ake bin kai ya biya ma, a sake su a sallami mutane a samu su je su watan azumi cikin farin ciki. To saboda haka manzon Allah sallama yana so a taimaka mutane ƙwarai da gaske, yana son a riƙa yi taimakon yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. In ka je ƙasashen waje za ka ga suna taimakawa. A Saudiya za ka ga an limamin masallaci sai a ce da Allah ya lura da masu sallah kusa da shi bayan shi, sai ka ga an kama tirela ta kayan masarufi. Duk wanda ya shiga cikin list ɗin liman ɗin nan to shi ka kashe ta yanke saƙa, duk watan azumi zai shi lahiya lau. To saboda haka irin wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Lalle ne a yi ƙoƙari a riƙa taimakawa. Sai bayani na uku, a ƴan uwan masu malamanmu da iyayenmu masu tafsiri, to lalle ne wata ne wanda ya kamata a koya ma al'umma manzon Allah haɗin kai, kuma a koya ma al'umma manzon Allah addinin su, kuma a yi ƙoƙari saboda halin da muke ciki a riƙa addu'o'i, kuma a yi ƙoƙari a riƙa yin bayanai waɗanda za su gamsar da mutane na haɗin kan al'umma manzon Allah, ba na raba su ba. Kullum manzon Allah shi al'ummar nan tasu yake so a jawo su, a jawo su su zama cikin al'umma ta. Shi manzon Allah yana daga taken shi ma ranar kiyama, ummati ummati, wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowane annabi yana cewa ta kaina nake, shi ko ta al'umma ta yake. Da an tara manzon Allah daga tashin alkiyama cewa za yi ana al'umma ta, kullun soke al'umma shi ta karawa. To da Allah ai ƙoƙari mu riƙa jawo al'umman manzon Allah, ko magana ko ra'ayinka zaka faɗa, to ka riƙa faɗa cikin sauƙi, cikin taushi, cikin tattausa hali, kamar yadda Allah ke faɗa, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Warai ku kafirtawa ta sauƙi, bid'antarwa ta sauƙi, a jawo mutane, a lallashe su, a kiyaye su, a ba manzon Allah al'umma. Inda mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi haji, ya yarda shi musulmi ne, to a yi ƙoƙari a jawo shi, a lallashe shi, a tura mashi ɗan shi, a turo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah yana son shi ƙwarai da gaske. Shi malami wakilin manzon Allah ne, duk magana da yake yi yana yin ta ne a ƙalƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda ya kasance wakilin manzon Allah, to ya kamata ya kasance duk abin da zai yi ya riƙa ƙoƙari yana ganin cewa maganar manzon Allah ce yake sallallahu alaihi wasallam. Muna ganin haka taka tsantsan wajen wakilan gwamnati. In gwamnati ta naɗa wakilinta ko ta tura shi ya wakilai, suka ce to yanzu dai ban gaya mashi ba, amma dai in mun koma yadda muka yi da shi zan zo in hidi. Ka gane ko? Kaga yana taka tsantsan, ba bai son wakilci wanda yake Wanda zai je ya ja kan shi abu. To saboda haka mutum ya taka tsantsan a bisa kujerar manzon Allah da ya hau. Shi wakilin Allah ne, wakilin manzon Allah ne, littafin da yake karantawa qala Allahu ne, qala Rasulullahi. Saboda haka mutum ya ƙoƙari ya riƙa hidin abin da manzon Allah din ya faɗa ƙwarai da gaske. Saboda kuma nasiha, wani ya gaya mana ya ce da Allah a kira samari wajen tafsir, in an je da Allah mafi yawan samarinmu an ce ana samu ko da rana sai a samu wasu abubuwa, mutum ya keɓe da abokansa a yi ta yin wasu masha, a makon mutum ya keɓe da Ƙur'ani sai ya keɓe da kayan wasa ko kayan kalle-kalle ko kayan karta ko kayan lido, mutum ya ta yi waya da rana. A da Allah a riƙa keɓewa da tasbaha da salati ga manzon Allah da istighfari da tasbihi da tahmidi, a ba kayan wasa da Allah cikin watan azumi. A yi ƙoƙari da daddare kuma a bar cika dare wajen hira, in hira za a yi to a yi ta Allah ta manzon Allah, amma a bar tsayawa da kayan karta da kayan lido. Mutum cikin watan da manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa wanda bai yi aikin da Allah zai mai rahama ciki ba, to in bai samu gafara cikin watan Ramadan ba, ko ta shiga Allah ya ƙara nisan tashi. Shi mutum sadda kowa ke rabubin ya samu rahama Allah, shi kuma sannan zai riƙa abubuwan da ba su dace ba. Ya ƙoƙari da Allah a kame. An ce shi ɗanu ma kame su ake, to kai an ce shi ɗan ma an ɗaure shi, kai kuma ka zo kana shi ɗan shi, to ya aka kenan? Wa ya sa ka kenan? Eh, to kaga ba daɗi ko? Na uku ko in ce na biyar shine ciyarwa kamar da muka yi bayani, da fitar da zakka. Masu fitar da zakka su yi ƙoƙari su fitar, in sun fitar su riƙa bayarwa da Allah ya faɗa, kamar yadda Allah ya faɗa innama sadaqatu lil fuqara wal masakin, mutum takwas, ai ƙoƙari a ba su ba tare da an sa ta son zuciya a ciki ba. Ai ƙoƙari kuma a ba waɗanda suka cancanta saboda a rage musu irin wannan zafi na azumi. Sai kira ga mawadata, hususan 'yan kasuwa. Lalle ne mutane na ce a kira su su riƙa sauwaƙa kaya. To an san su 'yan kasuwa suna cewa in watan azumin ya kama kayan masarufin suna ƙara kuɗi. To da Allah ko sun ƙara kuɗi dai kai kakkaci riba mai tsanani, ai ƙoƙari kai ma ka samu lada dan kawo kayan ma a saya, shi ma ba karamar rahama bace. Manzo Allah ya ce aljalibu marzuqu wal muhtakiru mal'un. Mai jawowa tai wani gari ya samo kayan da su kankana, su ayaba, su lemu, su shinkafa, su makaroni, ka je ka kawo inda za a zo a saya cikin sauƙi, to Allah zai arzuta ka tunda kama al'ummar musulmi abin da za su samu. To ka sa riba mai tsanani. Manzo Allah ya ce Allah ya sa wani aljanna saboda yana rangwame wajen sayarwa. Saboda haka kai ma ka zama samhan iza ba'a, samhan iza qara, samhan iza ishtara, ka samu wannan rahama. Saboda haka da Allah a sauwaƙa ma masu azumi da kayayyakin su, duk abin da aka san ana saidawa ₦500, to kai ƙoƙari ka rage 400 ko ₦50 ka rage, kai ma kayan rangwame saboda watan azumi ya kama. Da yawa ana samun shaguna wanda suke irin wannan rangwamen. To wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Yaron kama mai aiki ana so ka rangwanta mai cikin azumi. Manzo Allah sallama ce wanda ya sauwaka ma yaron sa wajen aiki, to shi ma Allah zai sauwaka mai kuma zai yanta shi. Yana daga cikin abin da ake samun yanci, ka sauwaka ma yaro mai ma aiki. Saboda haka hukumomi ma, ita gwamnati ita ce uwa, ita ce uba, ita ce mutane yanzu sun raja a wajenta ƙwarai da gaske. To ya kamata ita ma ta kawo wani ta gagarumin taimako saboda mutane suna cikin halin buƙata. Ai ƙoƙari a sai abinci na irin masu buƙata ce a ba mu ɗanyen abinci. To ai ƙoƙari a sai ɗanyen abinci a raba ma talakawa. Gaskiya a bi masallatai, a bi masu unguwanni, a bi hukumomin da suka dace, a sa mutane masu amana. Ai ƙoƙari a sai tantan na abinci a rarraba ma talakawa, insha Allahu za a samu rahama. Kuma in suka yi tawassuli da wannan, to insha Allahu Allah zai kawo zaman lafiya cikin ƙasa, kuma Allah zai ɗauke mana bala'i. Dan zama su kansu talakawan suna cikin kuncin rayuwa, shi ma wani bala'in ne. Matuƙa suna cikin kuncin rayuwa kuma ba a taimaka masu ba, shi ma kuma ga abin taimakon ba a taimaka masu ba, to shi ma na ƙara kawo matsala. In aka taimaka masu, dan sadaka tana ije babban abin da ke ije bala'i ba kamar sadaka. To in gwamnati ta hidda kuɗin al'umma ta ba da, to insha Allahu akwai raja'in cewa Allah zai kawo lulufi, Allah zai kawo ɗauki, saboda za su ce Allah saka da alheri, Allah kawo sauƙi. Dan manzon Allah ko jihadi zai tafi ko tafiya zai yaƙi, to yana tara talakawa ya ba su sadaka, ya ba su alheri, ya ce ku yi mana addu'a, Allah na taimakon masu ƙarfi da addu'a masu rauni. To saboda haka in masu rauni suka yi ma masu ƙarfi addu'a, to Allah na ansa addu'a. To wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Kuma addu'o'i Saboda Allah ya ɗauke mana wannan bala'o'i da ake tare da su, ba sai an yi bayanin su ba, kowa ya san dai abin da ake ciki. Da Allah duk sanda aka sha ruwa ko mutum ya samu kanshi ya ma al'umman manzon Allah addu'a. Wannan yanayi da muke ciki Allah shi kawo mana sauƙi, yanayin tashin hankali, yanayin gudun hijira, yanayin kashe mutane, yanayin rashin tsaro da tsoro, da yanayin rashin bukatu da karewar arziki, da ana cikin kasuwa ta kare, ana cikin kasuwa jallin ya hi karhin ka, kayan sun yi tsada ba a iya sayewa har shago ya kare. Muna fatan Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana lafiya, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma shekarar ta wuce mun rasa yan uwa da yawa, babban su wanda za mu kama in mun ce kama su za a sai mu ta hidin su nan wurin. To amma dai abokin wanda muke karatu tare da shi, wanda mahi yawa kusan tunda muka dawo wurin da muna karatu kusan da shi muke zama, in dai ba bana ba da Allah ya shirya rayuwar shi, shine Dr. Ibrahim Gafai. Wallahi mun ji jimamin rasuwar shi ƙwarai da gaske. Mun san da ya koma wajen Allah, kuma Allah ya san shi da mu dama nashi ne. To amma dai mutumin kirki ne, bawan Allah ne. Muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Da ba tafiya ya ba da yanzu muna tare da shi. In har ka gama zauna tare da shi ba to sai dai larura aiki ko na uzuri. To muna fatan Allah ya masa rahama. Sauran ƴan uwanmu ma waɗanda suka wuce, waɗanda muke ta zama tare da su, Allah ya san su. To muna fatan Allah ya ji kansu, Allah ya masa rahama. Sauran al'ummar musulmi ma Allah ya ji kansu, Allah ya masa rahama. Mu ma in lokacin mu yayi muna fatan Allah ya cika mana da imani, Allah ya tada mu da imani. Kuma wannan azumi yadda ya same mu lafiya, Allah ya sa mu kare shi lafiya. Al'umman manzon Allah da ke cikin yanayi na rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda ke cikin kuncin rayuwa, Allah ya ba su luɗufi yadda za a yi azumin nan cikin luɗufi, cikin jin daɗi. Wani duk hali na kunci, albarka wata Ramadan ɗin da albarkan cewa mu al'umman manzon Allah ne, Allah ya wajabta mana shi, to albarkan manzon Allah ɗin muna fatan Allah ya mana luɗufi, Allah ya mana sauƙi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan duk mai buƙata Allah ya biya masa, duk mai buri na duniya shi da na lahira shi Allah ya cika masa. Kuma Allah shirye mu, shirye zuri'an mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in.
Salati goma goma ga annabi.
Malai bismillah.
Amin. Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wala kurabo.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. A cika da Fatiha da Salatul Fatiha da Ayatul Kursiyu. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya dan alfarmar wannan wata. Allah ya biya mu kowa bukatocin shi na alkhairi. Allah ya karɓi ibadunmu. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu 11 ɗaya ga sauran wannan Allah ya ji kansa.
Na'am. Wallahu 11 ɗaya ga shi Dr. Ibrahim Gafai da duk sauran wanda muke karatu da sunan. Allah ya jaddada musu rahama.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. صلاة تفتح الرسول التعصيب وتكون على أنت ولينا مولانا في النصير.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن